To fa, ƙasar China ta yanke wani babban shugaba a ƙasar hukuncin kisa saboda an kama shi da karɓar cin hanci. Yayin da a Najeriya hukumar EFCC ta ci nasarar damƙe Yahaya Bello a bisa zargin cin hanci da kimanin naira biliyan 110. Ya wuce gani a sama na nan sanda hukumar EFCC suka so ƙiyar Yahaya Bello ne fa za a shiga kotu. Nan sanda aka shiga kotu da shi ne ko wanda ba sani ba, ana zargin Yahaya Bello da 13 count charge. Ɗaya daga cikin zargin da ake masa shine na sace ko in ce canja akalar kuɗin jihar Kogi lokacin da yana kan gwamna. Wanda kuɗin na gaya muku ya kai kimanin naira biliyan 110. An kwashe sama da shekara ɗaya ana wannan kes tsakanin Yahaya Bello da EFCC. Da aka shiga kotu da Yahaya Bello, sai ya musanta wannan zargin da ake masa. Yahaya Bello bai ansa laifi ko in ce zargin da ake masa ba, wanda hakan ne yasa aka ɗaukaka aka ɗaga shari'a. Za a ƙara zama 13 ne ko 10 ne ga watan Disamba nan da sati 2. Wanda wannan sati 2n fa Yahaya Bello zai kwashe su ne ko in ce zai zauna ne a ƙarƙashin kulawa EFCC a kulle. Nan kamar ta gani, sanda aka zo fitar da Yahaya Bello daga cikin wannan kotun ne aka sashi a cikin wannan bus ɗin. A halin yanzu fa wasu 'yan Najeriya suna cewa fa irin wannan matakin da ƙasar China take ɗauka akan masu cin hanci ya kamata a dinga ɗauka a Najeriya. Domin inda ana yi wa wasu daga cikin barayin Najeriya haka fa, da duk abin ma ba zai kawo wannan matakin ba. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.